Masu sauraro, da fatan an waye gari lafiya. Ibrahim Su Muhammad ke muku barka da warhaka daga nan sashen Hausa na BBC. A cikin shirin namu na ƙarfe 6:30 agogon Najeriya da Nijar, wato 5:30 kenan agogon GMT da Ghana. 'Yan kwana-kwana a jihar Victoria ta ƙasar Australia na cikin shirin kota kwana sakamakon tsananin zafi da ake fama da shi a yankin. Masu hasashen yanayi dai sun ce zafin na iya kaiwa sama da digiri 45 a ma'aunin Celsius a wasu yankunan jihar. Hukumomi sun ce tsananin zafin na iya kawo cikas a yunkurin da ake na shawo kan gobara daban-daban da ke tashi, ciki har da wadda ta mamaye dajin Grampians inda ta afkawa gidaje da kuma gonaki da dama. An fara gudanar da bukukuwan karrama tsohon shugaban ƙasar Amurka Jimmy Carter a jihar Georgia. Carter dai ya rasu ne a makon jiya yana da shekaru 100 a duniya. A jiya Asabar ne wani ayarin motoci da ke ɗauke da akwatin gawarsa da aka lulluɓe da tutar Amurka ya taso daga yankin Plains zuwa babban birnin jihar, wato Atlanta. Gawar ta sa za ta ci gaba da zaman a cibiyar Carter Center har na tsawon kwanaki 4 don baiwa jama'a damar yin ta'aziyya. Za a kai gawar birnin Washington ranar Talata, inda za ta ƙara kwana 2 kafin a yi jana'izarsa a babban cocin ƙasa a ranar 9 ga wannan watan na Janairu. Don ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC. To yanzu kuma sai rahotanni. Shugaban gwamnatin Austria Karl Nehammer ya ce zai murabus nan da kwanaki masu zuwa a matsayinsa na shugabar gwamnati da kuma shugaban jam'iyya bayan da tattaunawar kafa gwamnati haɗin gwiwa ta ruguje. Shugaban da ya ce jam'iyyarsa ta masu ra'ayin mazan jiya da tasu da Social Democrats sun kasa cimma matsaya kan wasu muhimman batutuwa. Jam'iyyar News, wanda ita ma take cikin tattaunawar, ta fice ranar Juma'ar da ta gabata. Ga rahoton Imam Saleh.
A watan Satumban bara ne jam'iyyar masu tsatsauran ra'ayi ta Freedom Party wato FPO ta sami nasarar da ba a taɓa ganin irinta ba a babban zaɓen ƙasar ta Austria. Ko da yake daga bisani sauran jam'iyyun da ke adawa da ita sun haɗu wuri guda tare da samar da gwamnatin masu ra'ayin mazan jiya ƙarƙashin jagorancin shugaban gwamnati tun a wancan lokaci, Karl Nehammer, na jam'iyyar People's Party da sauran jam'iyyu irin su NEOS ta masu ra'ayin kawo sauyi. To sai dai tun ba a je ko'ina ba, watanni 3 daga bisani gwamnatin gamin gambizar na shirin taɓa ƙasa, sabili da rashin amincewa kan wasu muhimman manufofi da suka shafi ci gaban ƙasar. Lamarin da ya sa ɗaya daga cikin jam'iyyun ta NEOS ta sa ƙafa ta fice daga cikin ƙawancen. A yanzu dai Mr. Nehammer ya ce babbar abokiyar ƙawancensu wato jam'iyyar SPO ta zame musu ƙarfen ƙafa, don haka babu wani zaɓi da ya wuce rusa ƙawancen baki ɗayansa. Kowa ya san inda dare ya yi masa.
Liebe Österreicherinnen und Österreicher, in den letzten Tagen haben sich die politischen Ereignisse mehr als überschlagen.
Ya ce, ya ku 'yan Austria, al'amuran siyasa sun yi zafi matuƙa a 'yan kwanakin nan. Ina takaicin sanar da ku cewa jam'iyyar NEOS ta fice daga cikinmu. Wannan bai sa mun yi ƙasa a gwiwa ba, domin har ma mun ci gaba da tattaunawa da SPO, sai dai bata sauya zani ba. A yanzu ina son shaida muku cewa wannan tattaunawa ta zo ƙarshe. Jam'iyyarmu ta People's Party ba za ta ci gaba da wannan tattaunawa ba. Ba za mu taɓa amincewa mu sanya hannu kan yarjejeniyar da za ta zama tarnaƙi ga harkokin kasuwanci ba. Idan ba ku manta ba, manyan alƙawura uku da muka muku tun lokacin yaƙin neman zaɓe su ne inganta kasuwanci da tsaro. Don haka sakamakon rashin cimma yarjejeniya, yanzu abin da zai faru shine zan yi murabus daga matsayin shugaban gwamnati kuma jagoran jam'iyyarmu nan da 'yan kwanaki domin ba da damar miƙa mulki lami lafiya. Wannan abu ne mai muhimmanci a gare ni, sabida tun fil azal ni mutum ne mai ƙoƙarin ganin komi na tafiya daidai a wannan ƙasa tamu da kuma jam'iyyarmu ta People's Party.
In unserem Land und in der Volkspartei gestanden bin.
A yanzu dai rushewar gwamnatin gamin gambizar zai ba wa jam'iyyar SPO ta masu tsatsauran ra'ayi da ke ɗasawa da Rasha damar kafa gwamnati ta hanyar yin ƙawance da sauran jam'iyyu masu tsatsauran ra'ayi ko kuma kiran zaɓen wurwuri, wani abu da zai sake ba ta damar samun ƙarin kujeru kana ta kafa gwamnati, abin da ba zai yi wa ƙasashen Turai da dama da kuma Amurka daɗi ba.
Ta an gaida Imam Saleh.
Yanzu kuma sai mu nufi Najeriya, inda yayin da ake ta cece kuce kan batun kudirin sabuwar dokar haraji a ƙasar, wanda galibi ake ta bayyana fargaba har ma da kyama a gare shi. Wasu masu lura da al'amura na ganin ya kamata shugabanni da masu faɗa a ji da sauran jama'ar yankin arewacin ƙasar su hanzarta tashi tsaye wajen tunkarar ƙalubalen da wannan kudirin sabuwar dokar harajin ya haska, inda aka yi kira gare su da su kyautata al'amuran tattalin arzikin yankin ta yadda za su iya fuskantar duk wani sauyi da za a bullo da shi a ƙasar nan gaba. Dr. Maulud Isa Tafida wani ɗan arewacin Najeriya ne mazaunin birnin London na Birtaniya kuma mai sharhi kan al'amuran yau da kullum. Yana cikin masu wannan tunani, ga kuma ƙarin bayanin da ya yi a hirarsa da Abdulsalam Ibrahim Ahmed.
Ya kamata da a ƙara bayyana ma mutanen Najeriya akan tsarin me za su yi, a wayatar da jama'a akan kudurin dokan haraji. Yanzu dai kaga tunda an dakatar da maganan a majalisa, kaga wannan haka ya kamata a yi. Yanzu tunda an dakatar, sai su kara komawa a bayyana ma mu mutanen Najeriya, a gaya mana mene zai fita daga cikin wannan sabon dokan.
To, dakta, menene abin fargaba ga yankin arewacin Najeriya game da shi wannan kudirin sabuwar dokar haraji?
In ka duba arewa, abubuwa da ake samowa a kasa kaga ba yawa, saboda haka abun zai dame mu a arewacin Najeriya. Kaga na biyu kuma za a duba yawan jama'a in an samu harajin. Ka gani wannan zai taimaka ma mu an arewa saboda muna da yawa, amma kaso cikin ari da aka sa ma wannan ba yawa. Saboda haka ba zai amfani arewa yadda ya kamata ba. Sai na uku, akwai haraji da za a fara karɓowa digital economy, harkokin da ake yi a kan intanet. Amma shi ma in ka duba arewa, harkokin da ake yi a intanet ba yawa in ka duba harkokin da ake yi a intanet a yankin kudu. Na huɗu kuma zai zamanto ba kuɗi da yawa na yin infrastructure, ayyuka na gina hanyoyi, gyara wuta da sauransu. Don haka zai zamanto samun saka jari sai ya wahala.
To kenan ina abin yi ga yankin arewacin Najeriya?
To, Abdulsalam, kaga wannan babban tambaya. Dole ne ta farko mu yadda mu karɓa, mu san ko ba wannan gwamnatin Tinubu ba, wani gwamnati in ya zo yana iya zuwa da wannan magana. Dan maganan gaskiya, wa'annan sare-sare na haraji sun sufa, dole ne a duba su a gyara su. So mu yanzu akan mu mutane arewa, dole mu ma mu duba gaba. Mu ga me da me ya kamata mu yi tun yanzu zuwa gaba, so that gabanmu ya fi bayanmu kuma ya fi yau mu. Na ɗaya, dole ne mu duba yadda muke samun kuɗi a kasanmu, mu kara hanyoyin samun kuɗi a kasanmu. Mu duba wurare kamar noma, kaga noma mu ne sarakunan noma a Najeriya. Mu kara sa ƙarfi a noma. Mu duba samun lantarki, samun wuta ta sola, ta iska, ta kuma ruwa. Banda shi, dole kuma mu duba mining a karma adane. Don wuraren nan su ne muke da ƙarfi a ƙasar Najeriya. Haka kuma dole mu duba gyara yankinmu, hanyoyinmu, yadda ake samun wutanmu, intanet ɗinmu, intanet ɗin ya je ko ina. Dole mu duba yadda za mu gyara wayannan. Bayan nan kuma sai mu kara ayyuka da gwamnati na tarayya yadda za mu kara matakin tsaro don ya zamanto yankinmu yana da zaman lafiya, yana da kwanciyar hankali, kuma zai sa masu jari su so su zo yankinmu su yi harkokinsu. Na san gwamnonin arewa da mutanen majalisarmu suna ƙoƙari, maganan gaskiya. Amma dole ne mu kara yi wa'annan abubuwa don ya zamanto jihohin arewa su ne mutane suke so su zo su yi kasuwanci, za su zo su kara samun kuɗin jari, mu samu kuɗin haraji.
Dr. Maulud Isa Tafi da kenan, wani ɗan arewacin Najeriya mazaunin birnin London a Birtaniya. To daga batun tattalin arziki kuma sai mu je ga batun tsaro duk dai a Najeriya, inda aka samu nasarar shawo kan wani rikici da aka danganta da kabilanci wanda ya barke a tsakanin ƙauyukan Gululu da 'yan Kunama na jihar Jigawa. Al'amarin da a yi sanadin mutuwar akalla mutum tara da asarar gidaje da aka kokona a lokacin rikicin. Rikicin da ya samo asali ne sakamakon zargin da aka yi wasu matasan Fulani da balle wani shagon kayan masarufi inda aka yi awon gaba da wasu kayayyaki.
Ga dai ƙarin bayani daga bakin DSP Lawan Shi'isu Adam, jami'in hulɗa da jama'a na rundunar 'yan sandan Najeriya a jihar Jigawa, a hirarsa da Abdullahi Bello Diginza.
Abin da ya faru a ranar Juma'a ne muka samu labarin hatsaniya a ƙauyen Gululu da ke cikin ƙaramar hukumar Miga da kuma ƙauyen 'Yan Kunama da ke ƙaramar hukumar Jahun tsakanin Fulani da Hausawa. Ana zargin wasu ɓata gari na Fulani matasa haka da sata da buɗe shago kamar na provision store da ake sayar da kayayyakin provision. Suka buɗe shagon cikin dare, aka ɗibi kayayyakin provision ɗin da kuma zoɓo. To da gari ya waye, su kuma Hausawan da ke garin sai suka bi sahu har sai da suka zo garin da ake cewa 'Yan Kunama a cikin ƙaramar hukumar Jahun, sai ga sahun ya tsaya daga nan. To su kuma mutanen wannan gari na 'Yan Kunama da suka ga Hausawa sun shigo, sai suka fara harbin su da kwari da baka. Hakan a nan take aka raunata mutane huɗu, su waɗannan wanda suka zo bin sahu ɗin. Su ganin an yi musu wannan raunin suka watse, wasu an harba da kibiya, wasu kuma duka, aka kwashe waɗanda suka ji rauni, su kuma sai su ma suka fantsama cikin gari, sai suka ga 'yan uwansu cewa ga halin da ake ciki. Hakan ya sa su ma sai suka ƙara haɗuwa su wannan Hausawa, sai suka danna garin na Gululu da kuma na 'Yan Kunama, su ma suka ringa farma Fulani da ke wannan ƙauyuka guda biyu.
To wane irin ta'adi wannan rikici ya haddasa, wato asarar rayuka da dukiyoyi?
Eh, to kamar da yadda ake ta ɗaga abin da yawa dai, amma gaskiya bai kai ga yadda ake tunani ba, duk da dai an yi asarar rayuka, tunda a lokacin da abin ya faru turan 'yan sanda na Jahun da Miga tuni suka garzaya wajen domin a tabbatar an samu kwanciyar hankali, a inda kuma da suka je shine aka samu gawawwakin mutane waɗanda suka rasu, kuma a kai su asibiti na nan Jahun, babban asibiti na garin Jahun, inda kuma ke tabbatar da cewa waɗannan mutane sun riga mu gidan gaskiya. Akwai guda biyar da aka fara samu, daga baya kuma aka samu guda ɗaya ya zama shida, daga baya aka samu guda biyu zuwa uku, shine dai jimilla ta kai mutum tara wanda ake tabbacin sun mutu. Sai kuma asara ta gidaje haka da aka ƙoƙƙona na su Fulanin da kuma Hausawan gabaki ɗaya.
To wane mataki kuka ɗauka na ganin irin wannan matsala ba ta sake faruwa ba a nan gaba?
Bacin 'yan sanda sun je, kwamishinan 'yan sandan jihar Jigawa da kansa ya haɗa da manyan 'yan sanda na nan Dutse aka tafi garin domin a tabbatar da cewa an samu kwanciyar hankali.
Shin akwai waɗanda kuka kama dangane da wannan rikici?
Daga cikin zaman da aka yi shine ake magana cewa za a yi bincike, idan aka yi bincike za a tabbatar da waɗanda suka yi wannan aiki an kama su sannan an hukunta su, amma a halin yanzu ba a kai ga yin wannan kame ba. Abin da dama ake so a samu dai kwanciyar hankali, a ce zaman lafiya ya dawo garin. Yanzu dai abin da yake a cikin garuruwan komai ya dawo lafiya, ana zama cikin kwanciyar hankali ba tare da kuma wata jita-jita ba. Kuma jami'an tsaro suna ta kai kawo a wajen domin a tabbatar da cewa ba a ƙara samun tashin hankali a waɗannan garuruwa.
DSP Lawan Shi'isu Adam kenan, jami'in hulɗa da jama'a na rundunar 'yan sandan Najeriya a jihar Jigawa. To kuma da haka lokaci ya kawo mu ƙarfe 7 saura minti 14 a Najeriya da Nijar, wato ƙarfe 6 saura minti 14 kenan agogon GMT da Ghana. Ibrahim Yusuf Muhammad ke gabatar muku da wannan shiri daga nan sashen Hausa na BBC. To tun da farko a cikin shirin dai kun ji cewa shugaban gwamnatin Austria ya ce zai murabus nan da kwanaki masu zuwa bayan ya kasa kafa gwamnatin haɗin gwiwa. To yanzu kuma bari mu nufi ƙasar Ghana, inda wasu masana kiwon lafiya ke amfani da wani salon warkar da wasu cututtuka ba tare da shan magunguna ba. Wannan salon dai da ake kira reflexology a turance wani salo ne da ake tattabawa da kuma zaburar da wasu jijiyoyi na musamman a jikin ɗan adam da ke taimaka masa samun waraka wasu cututtukan. Dr. Mustapha Bature Sallama likita ne a birnin Kumasi da ke amfani da wannan salon wajen yi wa majinyata magani, ga kuma ƙarin bayanin da yawa Haruna Shehu Tangaza.
Reflexology hanya ne wanda ake jinya cikin tafin hannu da ƙafafu.
Jijiyoyin da suke da alaƙa jikin ɗan adam na ɓangarorin part of organs ɗin duk suna da ainihin jijiyar da suke da ɓangare a cikin tafin hannu da tafin ƙafa. Kuma an samo salon wannan abun ne daga America a 1913, amma an daɗe da fara gano kuma ne reflexology tun 1872. To tsohon abu ne, but da yake bai cikin stream na jinya wanda yake
Salon jinya da aka fi sani manya-manya.
Ana kiran waɗannan non-scientific. Aikin da suke yi ba. But amma likitoci na amfani da su wurin gane cewa an samu gagararren ciwo, sai a amfani da wannan hanyar wurin shawo kan laluran ciwon.
Kamar ya ake wannan aikin na reflexology, wato maganin cuta ba tare da ba da magani ba?
To hanyar da ake amfani da wannan, ana ba ainihin cikin tafin hannun pressure ne.
Ana danna.
Danna hannun ake yi na jijiyoyin cikin hannun da jijiyoyin cikin ƙafa, wato su wasu jijiyoyi ne wanda ba san abin da ake yi ba, ba pressure da ke zuwa musu.